Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne al'ummar jihar Maiduguri da ma kewaye suka tsinci kansu cikin ambaliya. Ambaliyan ya wakana ne ta sanadiyyar fashewar Alau Dam, wanda yake da tazarar aƙalla kilomita 20 da cikin garin Maiduguri, sakamakon ruwa da ya taru ya yi yawa. Masana sun ce shekaru 30 baya an sami makamanciyar wannan ambaliya, sai dai wannan ta zo da wata siga ta daban, inda hakan ya sa gwamnati ta rufe makarantu na kuɗi da kuma na gwamnati. Ambaliyan ya shafi gurare da sassa da yawa na cikin garin, inda ya haɗa da Shehuri, Gidan Sarki, Fori, Galtimari, Gwange, Bulabulin Kwastam da sauransu. Sannan ya shafi gidan zu, inda wasu dabbobi masu hatsari suka samu damar tserewa, kamar su kada da macizai. Haka zalika ya shafi babban asibitin koyarwa na jihar, wato University of Maiduguri Teaching Hospital da ke Gwange. Aukuwan wannan ibtila'i ya sa mutane da yawa sun rasa matsuguni da ma ahalinsu da ma kasuwancinsu. Muna fatan gwamnatin tarayya da ma ɗaukacin mutane da ta kawo al'ummar jihar ɗauki saboda halin ha'ula'i da aka shiga.
Kake gani nan shine bakin babban kasuwa. Mun zo tun ƙarfe 1 na dare, saboda haka muna kira ga jama'a da addu'a, muna neman addu'a 100%.